Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech da muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba amma ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. So insha Allah a yau za mu yi magana akan wannan platform ɗin ne wanda ake kira JMF Broker, wato JMF Forex Broker. So a yau dai muka fara wannan abu nan ɗin, mu ma mu kai ga withdrawal ba. So amma dai insha Allah za mu gwada withdrawal saboda mun riga mun yi reaching minimum abin da suke buƙata na withdrawal. Shi dai wannan kawai kowa dai ya riga ya san yadda abin yake. Idan kai registration, duk wanda kai inviting za su baka $10, wanda kuma idan ka kai kimanin $50 za ka iya kai withdrawal daga nan wurin. So ba sai na daɗe sosai ina magana akan wannan ba, wanda insha Allah ina so in yi magana akan platform guda biyu ne a cikin wannan. So wannan shine platform na farko wanda zaka iya samun akalla kimanin zaka iya samun $50 a kowace rana, ko kuma ce $100 da shi, a duba da yanayin da suka nuna do ba mu kai ga withdrawal ba. So kowa zai iya ƙoƙari ya ga yayi samu kuma yayi referrals. Sannan kuma wannan shi daɗin shi, zaka iya self referral, wato zaka iya ka zo kai registration, ka samu wani link na, sorry, ka samu link ɗinka. Idan bayan ka registration, ga inda zaka zo ka ɗauki link ɗinka. Zan gwada muku inda zaka ɗauki link ɗinka. Gashi inda zaka copy link ɗinka. So zaka iya kuma ka zo kai self referral da kanka, wanda abin da muke nufi da self referral shine zaka iya ka zo ka ɗauki link ɗin, ka je ka sanya cikin wata waya, ka yi registration da kanka kuma da link ɗinka. Wato za ka yi registration, ka samu wani sabon email, ka zo ka sanya shi, ka yi registration haka, kai tai kai tai kai tai haka, tara da yawa. So da zaran ka tara ya kai maka 50, da ya kai cewa ya kai $50 a wannan wurin, in ya kai $50 a wannan wurin, kai tsaye kawai abin da za ka yi, yanda za ka yi withdrawal, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga menu ɗin nan. In ka taɓa shi kamar haka, za ka ga buɗe maka kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga an rubuta maka transaction kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo wannan wurin inda aka rubuta maka withdraw fund, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, zaka ɗan bashi lokaci zai buɗe. So da zaran ya buɗe, za ka ga inda za ka zo ka ɗauko wallet address ɗinka ka sanya. Za ka ga withdrawal ɗin ya kasu kuma kamar kashi uku. Na ɗaya, za ka iya withdrawal ɗin shi to Ethereum ne. Na biyu, za ka iya withdrawal to, da zaran ka taɓa withdraw fund kamar haka, za ka ga buɗe maka kamar haka. So a nan wurin za ka ga cewa ga su nan wurin abubuwan da za ka iya withdrawal da su suna da yawa. Ga shi nan wurin za ka iya kai withdrawing da Ethereum, amma inda za ka yi withdrawal da Ethereum, dole sai ka samu minimum USDT, ga shi nan kamar $500 kenan in za ka yi da Ethereum kenan. Idan kuma za ka yi da Bitcoin, za ka ga cewa in ka samu kamar dala kimanin $50, shi yasa da muka ce idan ka samu $50 za ka iya kai withdrawing. So ga kuma nan anan za ka ga cewa an san processing time will be one day. Kun ga zai kama kusan 24 hours kenan. So da zaran kai wannan, sai ka zo nan wurin, ka shigo nan, ka taba wannan wurin inda aka saba withdrawal kamar haka. Da ka zo nan, za ka ga buɗe maka kamar haka. Za ka sun ce maka ka sa withdrawal amount. Gashi nan ana cewa ka sanya amount ɗin da kake so kai withdrawing. Sai ka zo ka sanya amount ɗin da kake so kai withdrawing nan wurin. Dama gashi nan wurin in dollars ne. So da kai wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka withdraw. So da zaran ka taɓa wannan wurin inda aka sanya maka withdraw, alal misali kamar mu sanya za mu withdraw $200, sai ka taɓa wannan wurin inda aka sa withdraw. So da zaran ka haka, za ka ga buɗe maka haka. Gashi request amount, kun ga wannan shine 200 ɗin da muka sanya request amount kenan. So za ka iya ka goge kuma ka canja wanda kake so. So a nan za ka ga withdrawal charges, ga su za su cire $5. Sai gashi total amount kenan zai kasance, kaga sai ka cire 205, shine abin da za a cire maka. So bayan nan wurin, in ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa yanzu gashi nan available balance, bayan ka cire wa'annan zai rage $275 kenan. So idan ka zo yanzu kana so ka cire, sai ka zo nan, sai ka ɗauko wallet address ɗinka na Bitcoin. Za ka iya zuwa cikin abin nan ka ɗauko, za ka iya zuwa cikin Trust Wallet ko kuma ka je cikin Binance ka ɗauko wallet address ɗinka na Bitcoin, sai ka zo ka sa shi nan wurin. Da zaran ka sa shi kawai, sai ka zo ka danna wannan wurin inda ka ga an rubuta maka submit withdrawal. Da ka danna submit withdrawal, insha Allah shikenan. In dai suna turawa, so in Allah da zaka samu sun tura maka kai ma. So amma mu yau zamu gwada withdrawal mu gani. Idan dai sun tura mu, ko da zuwa gobe ne, still insha Allah za mu nuna muku proof na cewa sun tura mu. Idan kuma ba su tura mu ba, duk information ɗin da muka samu kansu, so shi ma insha Allah za mu nuna muku.
Wannan kenan. So ɗayan platform ɗin da nake so kuma in gwada muku, so da bidiyon da na ga bata wani tsawo da yawa ba, so insha Allah zan yi amfani da duka wannan in yi amfani domin in yi muku bidiyon. So zan shiga cikin Telegram channel ɗina, zan danna akan link ɗin shi shi ma domin mu zo mu yi muku bayanin yadda yake.